Huɗubar tana magana akan tafrijul kurbat, yaye bakin ciki da damuwa. Muna cikin wani irin hali kuma kullum magana muke, ba mu tsaya ba. Rayuwa jama'a ta kai inda ta kai, kuncin rayuwa da ake ciki, kuma babbar problem ma da matsala da take fuskantar al'umma shine ta ƙarancin abinci. Wasu jihohin ba su samu sun yi noman ba, wasu jihohin kuma sun yi noman, amma har kuɗi ake sawa su tara in suna son su girbi amfanin su. Jama'a, wace irin gwamnati ne da ne muke da su ne, wace irin ƙasa ne ne, kuma wace irin rayuwa ake son a yi? Ka zauna wata 4 kana shuka kana komai, an zo an cinye amfanin nan. Wani ya shuka shinkafa hekta 8 bai ɗauki komai ba, wallahi haka aka ce. Kuma ya magana suka ce masa siya suka yi. To a wajen wa suka siya? Kafin nan na magana da wani ya ce yana roro, ɗanyen waken su suke rora su gasa kuma a gonarsa su gasa a cikin gonar. Shi kuma yana roron gefe guda, ɗanyen da ya rage su suke tsinka su gasa kuma su ci. Kuma wallahi sun ce masa in ya musu magana wallahi za su kuɗe shi. Wannan fa kayi noman kenan. Ya jama'a, yaya ake son, wace irin rayuwa ce ake son a yi ne? Kuma me matakin da gwamnati ta ɗauka? Sai kawai a dawo mutane da su sa face mask kawai, sai kage-kagen haraji. Yanzu jama'a an yi noman ba kawai a wani guri ba, a cikin wannan jihar ake magana. Wannan magana da duk nake muku cikin wannan jihar ba, kar ka tafi can inda kake jin ana satar mutanen ba. Hekta 8 na shinkafa bai ɗauki komai ba, duk an cinye ta wannan. Kuma an je an samu wani ma an kama shi an zo, sannan wani ne daga cikin masu mulki ya buga wai a sake mutumin da ya ci amfanin gona. Wannan ita ce gwamnati. Talakan da ake ganin cewa ba komai ake masa ba, ya je ya yi noman kuma ya kasa ɗaukan amfani. Ɗazun nan ina da gona, ina da gona, ɗazun nan mutumin ya ce ba zai iya zuwa gurin ba. Kaga dole za mu yi asara. Wata nawa muka yi, takin nan saya muka yi, iri na da wasu da talakawan da suke abincin da suka noma, an zo an yi abin nan, an cinye. Kuma su buga maka ƙirji su ce saya suka yi. Ina gwamnati take? Me ake yi? Yanzu waɗannan mutanen har sun kai sun fi ƙarfin kowa, za su shiga daji, dabbobi jama'a su cinye abincin mutane. Ai Qur'ani ma da ya ta lissafin anna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba, cewa mata'an lakum, mata'an lakum fa wa li an'amikum, sai mun ɗebe ne an'amu su zo su ci karan, amma mata'an lakum. Amma ana cinye amfanin mutane, manoma suna jin tsoron su fita, duk waɗanda gonarsu ba a bakin hanya take ba suna jin tsoro. Jama'a, wai gwamnatin nan me take yi ne kam? Me ake yi ne kam? Me ake yi wa mutane da wai da ba za a gaya musu gaskiya ba? Kuma yanzu waɗannan mutanen sun gagari hukuma, kuma su buɗi baki ma suna cewa mutane siya suka yi. A wajen wa suka siya? Gonar tawa za ka siya ko gonar wancan za ka siya? A wajen wa ka siya? Tsakani da Allah. To inda ma ba a yi noman ba, ba a samu abincin ba. Inda aka yi noman kuma dabbobi suna, ka kaddara yanzu hekta 8 ta shinkafa an cinye wa mutum. Iyalai nawa yake da su?
Kuma gashi an ce an ba da tallafi ma na corona, wasu sun je sun sa a rumbuna sun rufe. Balle kai tsammanin wa za su taimake ka. Ba haka aka yi ba? Ko ba an yi tawar wasu ba kwanan baya? To mun faɗa, mun faɗa, gwamnati ta ƙi ta ji. Waɗanda duk suka je suka yi wasu nan, kai baka isa ka ce musu halal suka yi ba, ba halal suka yi ba. Amma kuma me ya koro su? Ai ba wani cewa yake in ka ga bera ya shiga wuta, abin da ya koro shi to wataƙila ya fi wutar zafi. Ko wace irin rayuwa ake son a yi ne da ba ta da tausayi kuma ba ta kula da kowa? Wace irin rayuwa ce ake son a yi da ba ta da tausayi kuma ba ta taimaka ma kowa? Yanzu baɗi da Allah za ka zo ka yi bikin ƙaddamar da taki, to wa zai sai taki? Bayan na noma wani ya zo ya hana ni ɗiba. Wani taki za ka ƙaddamar misali? Tun da yanzu na noma ka ƙi kai wani abu a kaina. Ai ya kamata yanzu a ce duk masu gonaki hanyar da ake shigowa a yi wa mutane ta ajin nan, a je a jirge hukuma a gurin a datse har sai al'umma ta samu amfaninta. Da wannan shine mafitar mu. Amma wallahi ina gaya muku fa, idan fa yunwa fa ta shiga, Ubangiji fa ya ce da yunwa zan korar da mutane. In kaga Allah ya ɗora wa mutane bala'in yunwa, ai ko a wutar jahannama ya ce suna da abinci. A wutar jahannama ma Allah ya ce zan ba su abinci, sai dai ba irin wanda suke so ba. Don haka aka hana yaro kankani ya azumi. To idan yunwa ta shigo ma al'umma, me za ka yi musu? In magani ka ba su ba zai amfani ba. In ilimi kake son ka ba su ba zai amfani ba. In tattalin arziki kake gadaran za ka gina ba zai yi ba, saboda dole sai an ci abinci ne, babu abincin to. Jiya jiya nan na je na sayi buhun masara 15,000 da kuɗi, da haka na saya 15,000 saboda wasu marayu da zan bawa. 15,000 yanzu ake ɗebowa masara. Idan nan gaba ne nawa za ka same ta? Ka biya mu waɗannan yara ƙanana marayu da ake barin su ana mutuwa, waye zai ciyar da su? Jama'a muna cikin musifa. Ko ka ki ko ka so, ko gwamnati ce yar gidanku, wallahi sai an gaya ma gaskiya, ko yar gidanku ce wallahi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Me ake yi da ba za a iya datse mutane? Duk wani manomi da zaka bashi wata ɗaya nan gaba ya gama ɗaya da amfaninsa. Wata ɗaya yanzu yana jin tsoro. Kuma wace irin al'umma ce wannan? Kuma haka za a zauna? Shikenan ka yi noman aje a koro ka a gona, ka zo ka naɗe hannunka ka zauna. Kana kallo a gonar ka wani mutumin da ba shi ya shuka ba, ba shi ya komai ba, ya tsinci waken ka ɗanye ya gasa a gonarka, ya ce zai sa dabbobinsa, ya ce kuma in kai magana zai harbe ka. To me kenan? Da safe nake jin wani gwamna yana cewa wai ya kamata a ɗauki matakai a irin waɗanda suke zuwa suna shiga har gida suna sata mutum. Yanzu sun bar maganar daji, har gida, har gida. Wasu sun ji labarin, ba ni kaɗai nake jin rediyon ba. To shi kenan, me kenan? Ai mun shiga uku. Wallahi tallahi annabi yayi gaskiya da rashin adalcin nan da ake a bayan ƙasa. Annabi ya ce gara maka ƙarƙashin ƙasa. Idan ka mutu da imani, ina ruwanka da masarar wani? Ina ruwanka da wani ya zo ya cinye amfanin gona? Wal akhiratu khairun wa abqa. Yanzu bayan ƙasa ne jama'a ya zama ana kuka. Ka fara tunanin cewa gara a ce ka mutu baka bayan ƙasa. Wannan bala'i ne. Na in kana son ka ji akwai masu mulki a gari, to ka tsaya in za su fita, za su cika garin da jiniya, shine ka gane akwai masu mulki. Amma wace gudunmawa kake nema? Asibiti sai ka yanki kati, ka kwanta a gadon su sai ka biya magani, kuma rubuta maka aiki, ruwan sha babu. To me ne a ciki wanda za ka zo ka ce gashi gashi? Ka shiga har yanzu makaranti ana nan ana zaune wasu a gindin bishiya. Me ne a ciki? Sun ƙi su gyara. Kullum da wannan suke wadarar mutane, za mu gyara muku ilimi, kullum maganar kenan, za mu ba ku ruwan sha. Ila yawmil qiyama haka za mu mutu? Wannan halin da muke ciki shine hudubar take gaya maka. Mu ɗin nan talaka, billahi allazi mu gyara aikin. Ina gaya muku, kowa ya gyara aikinsa. Tafrijul kurbat sunan hudubar, yayi bakin ciki da takaici. Ku tsaya ku saurari abin da Allah zai gaya muku cikin hudubar nan. Duk mai zunubi a cikin ku ya daina.
Billahi allazi, idan ba haka ba zunubi ya dinga sallado shugaban da bai da tausayi, kuma bala'i iri daban-daban za a yi sallado muku. Ko ku tuba ku koma ga Allah, ko kuma ku ta zaluntar junanku. Innama baghyukum ala anfusikum. Talakawa, billahi allazi, mazinaci ya daina, dan luwaɗi ya daina, mai cutar mutane ya daina, mai zuwa yana cin amfanin iyakar gona da iyakar fegi da wane ne duk ka daina, mashayin giya ka daina. In ko ba haka ba, billahi allazi, mun shiga uku. Allah yanzu ya fara, wallahi yanzu ya fara. Ba wanda ya isa ya tunkari Ubangiji ya ce masa dan me aka yi kaza, ba wanda ya isa. Dan haka tuba ce kawai da komawa ga Allah shine kadai. Zaka ji yadda wasu manya-manya jigajigan annabawa bala'i ya same su na irin wannan takaici, amma sun kawar suka koma fadar Ubangiji, ya ce gaba ɗaya na yaye musu. Mu in muna so wallahi sai mun koma ga Allah, wallahi sai mun gyara. Dan ba mu gyara ba babu inda za a je. Ba daidai ba ne ka fito kai ta ƙarya, je ka sai fili a rediyo kai ta ƙaryar abin da ba a yi ba, kai ta faɗin abin da ba su kenan ba, za ka amsa a gaban Allah. Ba daidai ba ne ka fito ka rinka zunubi, kana laifi, kana ma Allah laifi, ka fito kana ta kare zunubi ƙarfi da yaji, ba daidai ba ne. Ka tsaya ka tuba ka koma ga Allah, za ka mutu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗauke musifu, yake yaye takaici, mai amsa addu'ar masu buƙata. Sarki ya tabbata gare shi mai gusar da tsanani da takaici da bakin ciki. Shi ne majibincin salihai. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Muna salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallam da alayensa da sahabbansa waɗanda suke masu tsarki. Ina muku wasiya da kaina ya ku bayin Allah da mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ita ce kasuwanci wadda ba ta faɗuwa, kuma ita ce kaɗai ƙarshenta yake zama ta kai ka gidan karama da farin ciki. Ku yi kwaɗayi zuwa ga ma Allah ɗa'a, ku ji tsoron gajiyawa da barin tuba, ku rinka tuba ma Allah. Kada ku taƙaita tuba ga Allah, ku yawaita tuba zuwa ga Allah. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya kai musulmi, wannan rayuwar duniyar ba za ta taɓa kuɓuta daga wahala ba, ba za ta taɓa kuɓuta daga baƙin ciki ba. Halayenta ita rayuwar kullum caccanzawa suke daga wancan zuwa wancan. Sarrafuwarta a cikin rayuwar ɗan adam tana caccanzawa. Idan ta daɗaɗa maka ta baka dariya, za ta saka kuka wata rana ita rayuwar. Idan ta faranta maka rai wata rana, wata rana ko sai ta bakanta maka rai. Babu wani farin ciki da Allah yake bayarwa a duniya ya dawwama, sannan babu wani baƙin ciki da Allah yake sawa kuma ya dawwama. Dawwamuwar hali ɗaya a rayuwa korarren abu ne, baya iya yiwuwa, kullum canzawa take. Al'amura ne kamar yadda muka gansu a garuruwa da ƙasashe daban-daban. Duk wanda wani zamani ya bashi kwanciyar hankali, to za a samu wani zamanin kuma zai bakanta masa. Shi mutum a cikin wannan rayuwar duniya ɗin, kullum Allah tura shi yake kan bijiro da shi daga abubuwa kaskantattu da bakin ciki da farin ciki a wani lokacin, da bala'i da wahalhalu iri daban-daban. Kuma irin wannan musifun babu wani mawadaci da wadatar za ta kuɓutar da shi, babu wani mai ƙarfi da ƙarfinsa zai kuɓutar da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tanadi haka, in kun saba masa ba wanda zai fita daga ciki. Shi kuma Allah sunayensa sun tsarkaka. Amma a cikin mutane akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma zukatansu tausayi da rahama. Allah ya ba su rayuka masu karamci. Da haka wani lokacin ma sukan kallafa ma kansu ɗaukan nauyin wasu mutane, su ɗauki gajiya akan mutane, su.
Suna neman duk inda wani abu ya sauko wanda ba daɗi sai sun yi ƙoƙarin kawar da shi don kada al'umma ta wahala. Akwai irin waɗannan mutanen. Suna biyan buƙatun kansu da biyan buƙatun mabukata, sukan taimaki miskinai da waɗanda suka rasa. Suna rayuwa a wannan duniya akan buƙatar wasu ‘yan uwansu sama da yadda su suke gabatar da buƙatar kansu da kansu. Waɗannan zaɓaɓɓu ne a cikin bayin Allah. Suna rayuwa ne zaɓaɓɓu, haka kuma za su mutu suna masu girma a gurin Allah. Baƙin cikin wasu mutane shine damuwarsu kullum a kansu. Amma akwai wasu masu ke kasassun zukata, ba su da aiki sai kawo wahala cikin al'umma. Duk hanyar da sauƙi zai samu al'umma sai sun toshe, da muƙami ne ko da kuɗinsu, wani ma lokacin har da iliminsu, su sha makance tsakanin al'umma su ta jawo mata wahala. Su ko irin waɗannan Allah zai tattara su da irin aikinsu. Manzon tsira cewa yake mafi soyuwar mutane a gurin Allah shine mutumin da ya taimaki al'umma ya fitar da ita daga cikin halin takaici ya taimake ta. So mafi sharrin mutane kenan a cikin al'umma shine wanda ya jawo ma al'ummar tsanani. Mafificin ayyuka na soyuwa a gurin Allah shine ka shigar da farin ciki a cikin wanda yake da bakin ciki, ko ka yaye masa wannan bakin ciki din, ko kuma ma ka biya masa bashin da ake bin sa, ko ka tunkuɗe masa yunwar cikinsa da ta dame shi. Dan Abbas cewa yake in yi tafiya dan ɗan uwana cikin buƙatarsa shi ya fi soyuwa a gare ni da in zauna na yi itikafi a masallaci, kuma masallacin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama watan guda. Duk wanda ya kame fushinsa bai azabtar da wani ba ya wadatar da shi, to shi ko Allah zai suturta tsiraicinsa. Wanda ya haɗe fushinsa ya taimaki wanda yake da buƙata, yana kuma da ikon ya fushin ya zartas, sai ya haƙura ya taimaki mabuƙaci ya tausaya masa, Allah zai cika zuciyar wannan mutumin da aminci a ranar tashin alkiyama. Wanda duk ya tafiya domin buƙatar wani ɗan uwa har sai da ya tabbatar da ita, to shi kuma Allah zai tabbatar da digadigansa a kan siraɗi ranar tashin alkiyama, ranar da digadigai suke zamewa. Lalle mutum musulmi da yake ɗaukan dukkan musulmai ‘yan uwansa ne, baya kawar da kai daga wahalar da suke sha daidai da ƙifta idanu ko wahalar da suke ciki, yana tausayawa, sannan yana aiki don fitar da su daga baƙin ciki da kuma biya musu wasu buƙatu. Babu shakka waɗannan ayyuka suna daga cikin manya-manyan ayyuka, kuma suna daga cikin ma'abota girma cikin ibadar Allah, kuma suna daga cikin manya-manyan ayyuka mafifita waɗanda suke tseratar da al'umma daga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Zama mu kalli kanmu a yau, talaka yana cutar ɗan uwansa talaka, baya ma tausayinsa. Kai inda ma za ka raba wani abu ka bashi ka ce ya ba ma ɗan uwansa, zai hana shi, sai dai in bai samu dama ba. Ka dubi yadda ake zagin juna, ake la'antar juna, ake wulaƙanta juna, ake yi ma juna hasada. Da yaya Allah zai ji tausayin mu? Kowa mugu ne. Babu shakka duk mutumin da ya zamanto haka ba shi da tunani, sai dai ya jawo ma al'umma wahala, sai kuma ya yi aikin da zai azabtar da al'ummar, sai kuma ya zalunce ta, ya danne mata haƙƙinta. To wannan abin da yake ji a ransa ya munana. Kyakkyawan imani na gaskiya shine kadai wanda yake kula da haƙƙin ƴan uwa da kuma tausaya ma ƴan uwa. Ku sani manya-manyan abubuwa da suke iya kuɓutar da al'umma daga cikin irin wannan takaici da fitar da al'ummar daga cikin talauci da ƙasƙanci da wahalhalu da kuma ta samu biyan buƙata daga wajen Allah, to sai ta yi riko da sabuba da za su fitar da ita daga wannan, kuma sai ta yi aiki da yadda halin da ta samu kanta a yanzu. Babban sababi da zai iya fitar da al'umma daga cikin bala'in da take ciki da ƙasƙanci da wulaƙanci da wahalhalu da barazanar rayuka, babu kamar tsoron Allah a ciki.
Da kuma yi ma Allah ɗin ɗa'a cikin abin da ya umarni, da kuma hannuwa daga abin da shi Allah ɗin ya hana ya yi tsawa. A yanda Allah ya yi alkawari yake cewa wanda duk ya ji tsoro na zan sanya masa mafita, kuma zan azurta shi ta inda bai tsammani. Da gaske Allah yake, ba da wasa ba. Kuma duk wanda ya dogara da Allah, Allah ɗin ya isan masa. Ibn Abbas, Allah ya da shi, yana cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zai sanya masa mafita, ai ma'ana shine zai kuɓutar da shi, ya tseratar da shi daga dukkan bakin cikin duniya da kuma lahira. Sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani, ta inda baya tsammanin arzikin zai zo. A wata ayar Allah cewa yayi, wanda duk ya ji tsoron Allah zan sanya sauƙi cikin rayuwarsa. Yana daga cikin sauƙi ko sabuba da za a yaye ma ɗan adam takaici da ƙasƙanci da wahala, a zartar a kuɓutar da shi daga dukkan baƙin cikin da yake ciki, a kuma kore masa takaici da ƙasƙanci da baƙin ciki, shine ya taimaki waɗanda suke cikin wahala, ya ji tausayi akan marayu, ya ji tausayi akan miskinai, ya taimaka ma da abin da yake da shi akan waɗanda ba su da shi. A ruwaito Abu Qatada yana cewa na ji manzon Allah ke cewa wanda duk yake son Allah ya tseratar da shi daga baƙin cikin ranar tashin alkiyama, to shi ma ya fitar da wanda yake cikin baƙin ciki daga wahalar da yake ciki, ko kuma in bashi kake bin sa ya kai masa. Mataki na biyu, ya ku bayan Allah, abin da zai fitar da al'umma daga cikin halin da ake ciki banda tsoron Allah shi ne addu'o'i da roƙon Allah. Yana daga cikin babban sababi da Allah ke tunkuɗe hukuba da tsadar kaya da bala'in yunwa da kashe-kashen rayuka da bala'o'i. Yana daga cikin abin da yake fitar da al'umma daga wannan, ya yi mata baƙin ciki, ya sanya tsananin nan da take ciki ya dawo sauƙi, shi da yin addu'a. Dai addu'a tana da sharaɗi. Ba za ka cika cikinka da haram, ka zalunci wani, kuma ka kwana kana addu'a Allah ya karɓe ka, bai yiwa. Don haka dole sai ka gyara, ba addu'a ce kaɗai ba. Ubangiji yana cewa wane ne ke amsa addu'ar mabukaci a lokacin da mabukacin ya kira? Waye ne ke yaye baƙin cikin munanan abubuwa ya sanya kuka zamanto halifofi a bayan ƙasa? Waye ne mai wannan aikin in ba Allah ba? Shin tare da Allah akwai wani abin bauta ne? Kaɗan ne, in ji Allah ya ce kuke wa azantuwa. Addu'a ita ce mataki na musulmi, kuma ita ce kariya a lokacin da tsanani ya tsanani, a lokacin da matsoraci ke cikin tsoro da abin da yake sauko masa na bala'i, ya koma ga Allah, ya sallah, ya tawassuli da aikinsa na gari, ya roƙi Allah. Amma duk waɗannan ba a yi. Bala'in yunwa da talauci ya mayar da wasu suka koma gidan bokaye, ba su koma ga Allah ba. Wasu ku ba su da aiki sun zauna su ta zage-zage, su suna ganin wannan ita ce mafita. Su zagi wanda za su zaga, su la'anci wanda za su la'anta, su faɗi abin da za su faɗa. Wasu kuwa da abin ya kai sai suka kama kashe rayuka, su saci ɗan adam su yi ciniki. Duk waɗannan ba su ne hanyoyi ba, ba abin da zai fitar da mu illa mu tuba mu koma ga Allah. A ruwaito hakika annabi ya kasance duk lokacin da bakin ciki ko damuwa ya same shi, yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Wannan yake maimaita yawan faɗi. Yanzu mutum daga ya buɗe baki sai dai ya ce wane, daga ya buɗe baki sai dai ya ce wane, ya hayyun ma ba zai kira ba, ya qayyumun ma ba zai kira ba, balle ya ce astaghisu, ba zai faɗa ba. Don haka sai surutu da zage-zage da maganganu iri daban-daban. Wannan duk ba zai kai mu ba. Kuma idan ba tuba aka yi ba, yanzu aka soma. Imam Tirmidhi ya fitar daga hadisi na Anas yake cewa Annabi Nuhu alaihi salam ya kira Allah a lokacin da damuwa ta ishe shi. Allah ya ce na amsa masa, na kuma fitar da shi daga bakin ciki da takaicin da yake ciki. Allah ya ba da labari ya ce haƙiƙa Nuhu ya kiraye mu, ma dalla da mu da muka amsa ma Nuhu. Allahu akbar.
Yace kuma muka tseratar da shi da shi da iyalansa daga wani bakin ciki mai girma. Annabi Musa ya gamu da bala'i na Fir'auna da musibu da jarrabawa iri daban-daban da shekaru da aka samu zamanin Fir'auna, babu abinci, babu ruwa. Yace Musa da Haruna sun kiraye mu, inji Allah. Sai muka tseratar da su, muka taimake su daga mutane azzalumai. Yace haƙiƙa mun yi baiwa akan Annabi Musa, muka yi baiwa akan Harun. Sai muka amsa musu da su da mutanensu daga baƙin cikin da ya dame su, muka taimake su akan mutane waɗanda suke azzalumai bayan da sun kasance su ake rinjaya. Annabi Ayyuba alaihi salam ya nemi taimako a wajen Allah a lokacin da rashin lafiya ya isa masa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya masa mafita. Allah yake cewa da Ayyuba a lokacin da ya kirayi Allah yana cewa ya Allah, rashin lafiya ya same ni, kai ne mafi tausayin masu tausayi. Ya roƙi Allah, ya koma ga Allah. Ubangiji ya ce sai muka amsa masa, muka yaye masa duk abin da ke tare da shi, muka dawo masa da matar shi da iyalansa da 'ya'yansa da kuɗinsa. Ubangiji ya ce wannan rahama ce daga wajenmu, kuma tunatarwa ne ga bayi. Ban sani ba bayin ko yanzu za su tunatantu, amma dai Allah ya nuna har kuɗinsa da ya rasa sai da aka dawo masa da shi. ‘Ya'yansa da suka mutu an dawo masa, dukiyarsa da ya rasa duk sai da aka dawo masa. Allah ya ce rahama ce tamu, kuma ku bayi yanzu da kuke zaune a nan, Allah ya ce tunatarwa ne. Ban sani ba ko za ku koma gare shi, don shi yana nan in an tambaya zai bayar, kuma in an tuba zai karɓa. Yunus alaihi salam ya nemi taimakon Allah a wajen ya nemi taimakon Ubangijinsa a lokacin da yake cikin cikin kifi, mai ya kasance tare da shi. Allah ya ce ma'abocin kifi lokacin da ya tafi yana mai fushi, ya yi tsammanin ba mu da iko a kansa, ya shiga halin cikin kifi, sai ya kira a cikin duhu yana cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ni azzalumi ne. Ina ma da dukkan mu za mu yarda cewa mu azzalumai ne mu tuba, kowa ya ce ya tuba shi azzalumi ne. Ina ma da za a yi wannan. Ubangiji ya ce da ya haka sai muka amsa, muka tseratar da shi daga bakin ciki da kaskanci da mummunan rayuwa. Haka nan kuma in ji Allah za mu tseratar da masu imani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tseratar da kowane mumini daga kowane irin bakin ciki. Wannan ba wani abu ne mai wahala ba a wajen Allah, ya tseratar da wannan al'ummar, ya tseratar da wannan ƙasar, amma sai sun yi aikin da ya kamata. Ba wani abu ne mai wahala a gun Allah. Duk wannan kashe-kashen da wasu abubuwa da ka sani ba komai ba ne Allah ya gusar da shi, ya dawo da arziki, ya zaunar da ƙasar lafiya kuma ya ni'imta ta, ba komai ba ne a gunsa. Haka Allah ya ce, amma da sharadi sai in kun tuba kun gyara. Dan haka yake cewa ka gaya musu waye zai tseratar da su daga duhu na tudu da na kwari, waye zai tseratar da su? Wannan da kuke kira da tawazu'i kuna ɓoyewa shine ya kamata ku kira. Kuna cewa idan ya tseratar da ku za ku zamanto masu gode masa. Allah ya ce ka gaya musu Allah kaɗai shine, amma sai ga kunan kuma daga duk wani baƙin ciki da ya same ku shirka kuke. Duk wani baƙin ciki da ya same mu shirka ake. Dan duk wanda ya buɗe baki bai wuce ya ce ko shugaban ƙasa yayi kaza, ko waye yayi kaza, ko wane yayi kaza, ko wane yayi kaza, ba mai iya komawa ya ce ma Allah ne. Allah gashi nan na ɗora muku bala'i, madadin ku kiraye ni, amma duk lokacin da kuka buɗe baki shirka za ku. Sai dai ku ɗauka mutum rashin lafiya ma zai kwanta ya ce wane ya ɗora masa. Har yaushe? Ya ku mutane ku sani musulmai, al'ummar musulmai ku sani kamar jiki ne guda ɗaya. Zala ya ce misalin mumini ko misalin muminai wajen ƙaunar junansu da tausayinsu da rangwamensu kai ka ce jiki ne guda ɗaya. Idan gaba ɗaya ta yi ƙara don zafi to za ta ba mu dukkan sauran jikin gaba ɗaya. Yau ka kalla ka ga yadda muke. Wanda ya samu matsayi a gwamnati baya tausayin wanda yake ƙasa. Ɗan kasuwa da yake sai da kaya bai tausayin wanda yake dan kaya yayi tsada, buƙatar sa ma shine yayi tsada ya tara kuɗi. Kai kuma talaka da baka da shi, baka da matsayi a gwamnati, baka da kasuwar, addu'ar ka shine waɗannan mutane Allah ya musu kaza, kullum mugunta kai ma kake sai a kansu. Kuma kai kake bi kana ɗauke musu agwagi, kai kake bi kana musu satar mashin a makabarta da masallaci.
Kai ne zaka zo talaka ba ka da komai, bakin masallaci kai satar takalmi. Yaya Allah zai ji tausayin ka? Ta yaya Allah zai ji tausayin mu jama'a? Ta wace hanyar? Kowa azzalumi ne, sai dai in bai samu dama ba, sai ɗaya daga cikin mutane. Ku sani Allah ya mun rahama ya yi muku. Taimakon musulmi wanda aka zalunta wajibi ne, kuma tana daga cikin manya-manyan haƙoƙi. Kowa ya bai da haƙƙin da ya san ya zalunci wani a cikin addini. Qur'ani cewa yake duk wanda yake taimakon ka in kana iyawa taimaka masa, sai dai idan akwai wani abu daban wanda Alqur'ani cewa yayi, ai manzo Allah cewa yayi taimaki dan uwanka yana azzalumi ko kuma shi aka zalunta, kowanne da taimakon da zaka masa. Allah ka taimaki wannan al'umma, taimaki wannan addini, ka taimaki mutanen addini, ka tabar da mabarnata idan ba za su shirya ba ya Allah, da su da rundunarsu. Idan za su shirya Allah ka shiryar da su. Ka daina bakin ciki da takaici da raunana da talakawa suke ciki da wahala na wahalhalun yunwa da rashin abinci da tsadar abubuwa da kuma rashin tallafawar hukumomi da suka tsaya. Ka taimake su ya Allah a ko ina suke. Allah ka tsare jinin waɗanda ake sata. Ubangiji ka tsare su, ka kwato su ya Allah, tunda ba a taimakon su, hukumomi sun tsaya ba a bi. Allah ka tsare waɗannan mutane da ake sace su ana sayar da su. Allah ka gafarta wa musulmai maza waɗanda suka mutu da musulmai mata waɗanda suka mutu. Allah ka gafarta wa muminai maza waɗanda suka mutu da kuma waɗanda suke muminai mata waɗanda suka mutu. Allah ka yi mana muwafaƙa, ka yi ma jagoranci muwafaƙa wajen daƙile waɗannan matsaloli da suka dawo mutane. Kai musu muwafaƙa wajen abin da kai kake so ya Allah ka yarda da shi. Kai riko da kwakwalen waɗanda suke jagoranci zuwa ga maka biyayya da tsoronka ya Allah. Allah ka saukar mana da ni'ima da sauƙin kaya. Ubangiji ka sarayar da wannan bala'i, ka buɗa mana ƙofofin sauƙi a garuruwanmu ya Allah da sauran garuruwan musulmai. Ya Allah muna roƙonka ni'imar aminci da zaman lafiya ka ba mu ita. Allah ka ba mu ragadal aishi, rayuwa mai daɗi ya Allah, a ƙarƙashin inuwar shari'ar ka ya Allah. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Wa aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.